Sannan ya ce la yusbitu basarahu fi wajhi ahadin. Annabi alaihi salatu wasalam baya dawwamar da ganinsa a fuskar wani mutum ɗaya, alaihi salatu wasalam. Shine ake cewa kallon ƙurilla, ka zira wa mutum ido. To shi wannan kallon ƙurillar, abin da yake haifarwa, idan ka zira wa mutum ido ƙyar kana kallonsa, to yana haifar da ka gano aibin mutum, shine ka gano wata tawaya a jikin mutum. Idan mutum ka nemar wannan kallon ƙurillar, idan da misali ba ka gane nan karan hancinsa a ɗan doɗe yake, ya ɗan faɗa ciki, to yayin da kai man wannan kallon ƙurillar, to a nan za ka gano, oh, ashe wani bai da karan hanci, hancinsa nan ya ɗan faɗa. Ko kuma idan kai ma kallon ƙurilla, sai ka gano ashe tafiyarsa yana ɗan tasgaɗawa kaɗan, yana ɗan tasgaɗawa, wanda in ba ka yi mar wannan kallon ƙurillar ba, ba lalle ka gano yana ɗingishi ba. To shi yasa Annabi alaihi salatu wassalam baya dawwamar da ganinsa a fuskar mutum ɗaya, alaihi salatu wassalam. Kuna haɗa ido da Annabi, Annabi kawai daman kuma mafi kallon Annabi, mafi akasarin kallonsa, Annabi ƙasa yake kallo, ya fi kallon ƙasa mafi akasarin kallon Annabi. Sannan kuma idan Annabi ya ɗago idonsa kansa zai kalle ka, to Annabi kallo yake irin da gefen ido haka, ya yi ma kallo haka. To shi kuma ba hararka yake ba. Ni yanzu misali in ni da kai ne, in na kalle ka haka sai ka ce hararka nake, ko in na kalle ka haka sai ka ce hararka nake. To shi kuma manzon Allah ba harara yake ba, a'a, a haka idansa yake, a haka yake kallonsa. Shi yasa mafi akasarin kallon Annabi ya fi kallon ƙasa. Shi yasa mai ishirin ya ce ra'a malakutul arshi wa huwa biɗaibatin. Annabi alaihi salatu wasalam yana kallon wato mala'ikun da suke al'arshi, alhalin kuma yana raudarsa a zaune. Shi yasa saboda tsananin kunyar Ubangiji, Annabi alaihi salatu wasalam baya yawan kallon sama saboda tsabar kunyar Allah. Wa kana ashaddan nasu haya'an, mafi tsananin kunya, kamar yadda ya gabata a karatunmu. To shi yasa Annabi alaihi salatu wasalam baya dawwamar da ganinsa a fuskar mutum ɗaya, alaihi salatu wasalam. Sannan ya ce ya kasifu na'alahu, Annabi alaihi salatu wasalam yana ɗinke takalminsa, shi Annabi da kansa. Idan wato takalmin Annabi ya tsinke, to Annabi alaihi salatu wasalam da kansa, Annabi sai ya ɗauki abin ɗinkewa, Annabi sai ya kama, Annabi sai ya ɗinke, alaihi salatu wasalam. Takalmin nan da fadar bege yake cewa takalminka ya fi kowa, ake takace na ce ya ce takalmin Annabi ya fi kowa, ai akwai irin su Annabi Ibrahim, Annabi Musa, ga annabawan Allah, kuma Allah ya ce walaƙad karramna bani Adama, to ya za a yi a ce takalmin Annabi ya fi kowa? Ake ta kace na ce, sai na ce ni kuma ƙwarai da gaske takalmin Annabi ya fi kowa. Saboda me? Ai Shehu Ibrahim ya ce mana izzul abdu izzu malikihi, girman bawa girman mai gidansa. Idan ka ji an ɗaga alƙadarin abu, to ba abin za ka kalla ba, wane ne mamallakin abin shi ne abin da kawai za ka kalla. Takalmin na waye? Na Annabi ne, shi kuma Annabi ya fi kowa. Wannan kuma ko ka yadda ko baka yadda ba, haka yake. Abu na farko kenan. Abu na biyu, takalmin ya je fadar Allah, ya taka fadar Allah, domin Annabi alaihi salatu wasalam da ya je fadar Allah, Allah ya ce udini minni, udini minni, udini minni. Annabi ya kusanci Allah, ya kusanci Allah, ya kusanci Allah. Annabi sai ya ce kai, ya Rabbi, aina ana? Nan a ina nake ya Ubangiji? Allah ya ce an tafi bisaɗul unsi, kana kan wata shimfiɗa ne ya ma'aikin Allah, ya Ahmad, wacce take ɗebe kewa, wacce ni Allahu zan hira da kai.
Shimfiɗa ta ɗebe kewa. Annabi alaihi salatu wassalam ya ji Allah ya ce yana kan shimfiɗarsa ta ɗebe haso, ta ɗebe kewa. Annabi me ya ce? Fa a hawaitu an akhla'ana ali, sai na juya dan na kwaɓe takalma na. Fanadani rabbi, sai Ubangiji na ya kira na ya ce, ya Ahmadu, us ala bisaɗina faqad ataka rida'ana. Allah ya ce, ya Ahmad, tako fadar tamu da takalminka. Wannan takalmin dai da ya ce ya sifu na alhu, to wannan takalmin, tako fadar mu da takalmin naka, da kai da abin da ke tare da kai, duk mun tsarkake ku ya ma'aikin Allah. Haka Allah ya ce. Amma Annabi Musa da ya ce rabbi arni unzur ilaika, Allah nuna min kanka in ganka. Annabi Musa da ya je dutsen Ɗuri Sina'a, me Allah ya ce da Annabi Musa? Fakala'ana alaika, kwaɓe takalmanka ya Musa, innaka bilwadil muqaddas tuwa, kana wani kwari mai tsarki wanda ni Allahu zan yi hira da kai. Annabi Musa ya ji Allah ya ce yana wani kwari, Allah zai hira da shi. Annabi Musa can gefe ya watsar da takalmansa, da rarrafe da rarrafe Annabi Musa ya ƙaraso dutsen Ɗuri Sina'a. Ka ji fa, shi an ce ya kwaɓe takalmansa. Annabi Musa fa an ce takalman naka kwaɓe, shi kuma gashi an ce tako da takalmin naka. To kai yanzu har a ce takalmin annabi ya fi kowa, ka tsaya kana wani abin nan. Kuma sannan abin da za ka yi duba da la'akari, wannan takalmin na manzan Allah ya ɗamfaru a jikin fatar jikin manzan Allah, yana manne a ƙafar tafin annabi alaihi salatu wassalam. To fa kaji, shi yasa annabi alaihi salatu wassalam takalminsa ya fi kowa. Wannan batu haka yake. Allah ya saka fada da alkhairi, Allah ya ƙara masa karaman lahira. To shi yasa sai ya ce ya khasifu na alahu, annabi alaihi salatu wassalam yana ɗinke takalminsa. Kaga wannan sunna ce ta manzon Allah. Idan kana da takalmi sai kana tafiya tsik kawai sai ya tsinke, to nannaɗe takalmanka, in ka zo gida samu zare da allura kama ka ɗinke. In ka ɗinke, ka a zuciyarka ka raya cewar na raya sunnar annabi, annabi yana ɗinke takalminsa, ni ma na ɗinke takalmina da kaina, da haka na raya sunnar annabi. Allah zai baka ladan raya sunnar manzon Allah. Ka san shi manzon Allah in ka raya sunnarsa to fa sai Allah ya baka lada. Haka manzon Allah yake alaihi salatu wassalam. Shi yasa duk motsin annabi abun koyi ne gabaki ɗayansa alaihi salatu wassalam. To shi yasa sai ka ga wani in yana tafiya sai takalminsa wari ɗaya ya tsinke. To abin da ake so, ka tattara ɗayan wanda bai tsinke ba da wanda ya tsinke, ka haɗa su ka cire gabaki ɗaya. Kada ka yi tafiya a cikin warin takalmi guda ɗaya, ma'ana warin takalmi ɗaya a ƙafarka kana tafiya da shi, ga ɗaya kuma a hannunka. Annabi ya hana. In tafiya za ka yi da takalmi gaba ɗaya, ka yi tafiya da takalmi gaba ɗaya. Idan babu takalmin sai wari ɗaya, to shi ma warin cire shi. To shi yasa ya ce ya khasifu na alahu, annabi alaihi salatu wassalam yana ɗinke takalminsa, wayar ƙa'u saubahu, sannan kuma yanayi wa tufafinsa mahu alaihi salatu wassalam. Kaga wannan duk ababi ne na tawadu'u. Idan abin da ake nufi maho shine wato ka ɗinke rigarka idan ta yage, an gane misali, ko kuma idan ta yage nan misali, rigarka nan sai ya ɗan fashe, an gane ai, amma rigarka wato koriya ce, sai ka samo wani yankin kamar wato baƙi ko fari, sai ka kama nan ɗin sai ka ɗinke, kaga za a gano tambarin shi wanda ka ɗora ɗin a jikin rigas. To shi ne ake nufi da mahu, an gane ai. To annabi alaihi salatu wasalam yanayi wa rigarsa mahu, shine ma'ana a hausance dai shine ka ce fati,